Yau fa jami'an 'yan sanda kun fara shiga bakin malamai, bar ku ji.
Saboda kana ɗan sanda ka ce za ka harbi mutum ko za ka kama mutum, in ka kama sai me? Iya aka ci abin da za ka wa ɗan adam da yake koke shine ka kashe shi. Za a je gaban Allah, Allah zai tada ƙasar ɗin, za a tada bidiyon, za a tada rekod ɗin ranar tashin alkiyama. Lokacin babu shi babu ainihin shi Tinubu a tare da kai. Ai muna karɓar umarni daga IG, je ka karɓa IG, karɓa umarni daga IG ka kashe mutane ka gani. Duk inda kake da addini kake tafiya, ba kofur ko sajan kake ba, ko full marshal kake, billahi allazi la ilaha illa huwa, zaka je gaban Allah ne kai kaɗai tsirara, babu wannan mukami. Saboda kan an sa ka aiki, kai ba mahaukaci ba. Kana musulmi, addinin ka shine jarin ka. Allah bai gaya maka ya halicce ka don ka zama ɗan sanda ko soja ko wani banza ko minista ko wani dameji mai ba da shawara akan tsaro ko wani kwaɓaɓɓe mai ba da shawara akan harkokin kaza da kaza, ka je kana zaluntar mutane, kana rufe azzalumi, kai ba musulmin kirki ba ne.
Na rantse da Allah duka maganar da wannan malamin ya faɗa gaskiya ya faɗa. Kuma wallahi ba iya jami'in ɗan sandan Najeriya ba, har soja ma, ka sani dukkanin abin da kake aikatawa, in ma zalunci ko kashe wani haka kurin ba tare da kai yayi ƙoƙarin kashe ka ba, Allah subhanahu wata'ala yana madakata yana jiran kowa. Kuma Allah babu ruwansa da IG ko kuma wani shugaban Najeriya ko kuma shugaban wai sojoji ko kuma shugaban koma wane ne. Kowa tsirara zai bayyana wallahi azimu. Ubangiji Allah ya gyara zuciyar ɓatacce kafin lokaci ya ƙure.